Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kamaru ta ce za ta ɗauki matakin shari'a kan jagoran adawa Issa Tchiroma Bakary bisa tayar da tarzoma bayan zaɓe. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ministan cikin gida na Kamaru Paul Atanga ya bayyana cewa gwamnati za ta gurfanar da jagoran 'yan adawa Issa Tchiroma Bakary gaban kotu. Za a gurfanar da Bakary ne bisa zargin shiryawa da tayar da tarzoma da ya biyo bayan zaɓen shugaban kasa da aka gudanar a ranar 12 ga watan Oktoba na 2025. BBC ta wallafa akalla mutane huɗu ne suka rasu yayin da jami'an tsaro suka yi arangama da magoya bayan adawa a birane daban-daban bayan sanar da sakamakon zaɓen. Paul Atanga ya zargi Tchiroma Bakary da shirya zanga-zanga da janyo asarar rayuka da dukiya ba tare da izini ba. Akan haka ne za a gurfanar da Bakary da abokin aikinsa da ake zargi da hannu bisa zargin tayar da zaune tsaye. A cewar gwamnatin Kamaru, ba za ta lamunci duk wani yunkuri na kawo rudani ko kalubalantar sakamakon da kundin tsarin mulki ta tabbatar ba. Ya kara da cewa duk wasu tashe-tashen hankula da suka faru a yankunan Duwala da Garwa yanzu al'amura sun lafa. Shugaba Paul Biya, wadda ke mulki tun shekarar 1982, ya sake lashe wa'adin mulki na takwas da kaso 53.7 na kuri'u, yayin da Tchiroma Bakary ya samu kaso 35.2 bisa sakamakon kotun tsarin mulki. Tchiromawa, wadda bai amince da sakamakon ba, ya shaidawa Reuters cewa ba zai yarda da zaɓen da aka murɗe ba kuma ba zai ji tsoron kama shi ko tsare shi ba. A ranar sanar da sakamakon ya ce wasu mutane ɗauke da makamai sun buɗe wuta kan masu zanga-zanga a kusa da gidansa a Garwa, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyu. Ya ce wannan harin alama ce ta yadda gwamnati ke ƙoƙarin murkushe 'yan adawa ta hanyar amfani da ƙarfin soja. Yayin da yake jawabi a Yawunde, Minista Inji ya tabbatar da cewa za a kaddamar da bincike kan dukkanin abubuwa da suka faru kafin zaɓe bayan sanar da sakamako. Ya ce yayin wannan hare-haren wasu daga cikin masu tada zaune tsayen sun rasa rayukansu. Hakan kuma wasu jami'an tsaro sun samu munanan raunuka a yayin ƙoƙarin da suke yi na dawo da zaman lafiya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.